ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أن uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 30 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 24 ga watan 12 miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafin na Sharhu Alkaba'ir, littafin da Sheikh Muhammad Salihu Usaimin yawa sharhi na Alkaba'ir na Imamu Zahabi rahimahumullahu ta'ala. Za mu tashi a shafi na 88, inda ya ce wa hukiya ko malam yana mana magana akan sada zumunci. Za mu tashi a hikaya da aka hakaito mai namba 134, bayan hadisi mai namba 133. Da fatan Allah mana muwafaka. Ya ce wa hukiya anna rajulan minal aganiya'i hajja ila Baitul Haram. An hakaito wani mutum daga cikin mawadata, an hakaito wani mutum daga cikin mawadata, ma'ana cikin masu kuɗi, ya yi niyya na zuwa aikin hajji, na ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Falamma wasala ila Makkata, lokacin da ya kai garin Makka, auda min malihi 1000 dinar inda rajulin kana mausuman bil amanati wassala. Lokacin da ya kai garin Makka, sai ya ba da ajiyan dukiyansa dinare 1000. Ya ba da ajiyan dukiyansa dinare 1000. Dinare 1000 nawa ne yau? Kun ga rubu'u dinar shine 20,000 da wani abu, mu ce 25. Rubu'u dinar 25,000. To saka ce wannan dinare ɗaya zai zama nawa kenan? 100,000. To 100,000 so 1000, miliyan 1 ko biliyan 1? Biliyan 1. Ya ɗauki biliyan 1 ya ba da shi ajiya ga wani mutum. Kaga mutumin da ya ba da biliyan 1 ajiya, kaga ai ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ko?
Inda rajulun kana mausuman bil amanati, ya ba da shi ajiya a wajen wani mutum wanda ake yabansa, ake gaya mai, ake faɗan cewa mutum ne mai amana. Ai mansuman, ai wanda aka san shi da cewa mai amana ne, wassala, kuma mutumin ƙwarai ne. Ila an ya kifa bi Arfat, ya ba da wannan ajiya har lokacin da shi wanda ya ba da ajiyan zai gama tsayuwan Arfa, ma'ana ya gama aikin hajji kenan, har ya gama aikin hajjinsa. Don ku annabi ya ce alhajju Arfa, ko ai aikin hajji ka cokan shine Arfa. Ma'ana kusan idan kai aikin hajji ba kai tsayuwan Arfa ba, to ba aikin hajji. An gane ko? Aikin hajji wani jigo ne a cikin Arfa, wani jigo ne a cikin aikin hajji. Waraja ila Makkata, sai mutumin nan ya dawo garin Makka. Ya dawo garin Makka. Waje da rajul kadimata, ya tarar da wannan mutumin da ya ba ajiya Allah masa rasuwa. Baya ba ta da kaɗan. Kuma tsakanin shi da mutumin ya ba da ajiya. Fasa'ala ahalahu an malihi, ya tambayi iyalan mutumin game da dukiyansa. Fa'alima annahu lam yakul lahum bihi ilmun, sai ya fahimci cewa waɗannan iyalan mutumin ba su da masaniya akan ajiyan da ya bawa ainihin mai gidansu. Fa'ata ulama Makkata, sai zo wajen malaman Makka a wannan lokaci. Fa akbarahum bi halihi wa malihi, ya ba su labari game da halin da yake ciki da kuma dukiyansa da ya bayar ajiya, wanda ya ba ajiyar gashi ba su sa wani shaida ba, kuma gashi Allah masa rasuwa. Faƙalu lahu, sai suka ce da shi, idza kana nisful layl, to abin da za a yi shine idan aka kai rabin dare, idan aka kai tsakiyar dare shine rabin dare ai ko? Fati Zamzama, ka je inda ruwan Zamzam, inda rijiyar Zamzam yake, ka je wannan waje. Wanzur fiha, ka yi dubi a cikinta, ma'ana ka leƙa cikin rijiyar. Wanada ya fulan, ka yi kira ka ce ya kaiwa ne, bismihi, ka ambaci sunansa. Fa in kana min ahli jannati, idan har wannan mutumin ya kasance daga cikin 'yan aljanna, fasyajibuka bi awwal marra, to zai amsa maka a farkon kira. Kana kiransa na farko zai amsa maka. Famadar rajulu wa nada fi Zamzama, sai mutum ya tafi wajen rijiyar Zamzam, ya yi kira a cikin rijiyar Zamzam. Falam yajibhu ahadun, babu mutum ɗaya da ya amsa masa. Faja ilaihim wa akhbarahum, sai ƙara dawa wajen waɗannan malamai sai ba su labari. Kunji kunji kunji, naje duk abin da kuka ce in yi a wannan waje, na je na aikata, amma ban ji an amsa mun ba. Faƙalu, sai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga wajen Allah maki kuma zuwa wajen Allah za mu koma. Ma'ana in kuka ji an yi wannan istirja ɗin, to aiki ya ɓaci ko al'amari ya dagule kenan. Suka ce naksha an ya kona sahibuka, naksha an ya kona sahibaka min ahalin nari. Suka ce mana tsoro kada fa a ce wannan mutumin naka fa ɗan wuta ne, saboda mutum ne wanda kowa a garin ya san cewa mutumin ƙwarai ne. Haka idan aka zo maganan amana, wani ba da waye-waye, shi ake duba, shi ake bawa. Kamar da a yau a rayuwa yana daga cikin alamun tashin alkiyama, idan za ka ba da amana sai ka tantance wa za ka ba. Suka ce to muna tsoro kada a ce wannan mutumin abokin nan na ko dan wannan naka dan wuta ne.
Izhab ila ardil Yaman, ka tafi ƙasar Yaman. Suka ce ka tafi ƙasar Yaman. Fafiha bi'irun, a wannan ƙasa, a wannan gari akwai wata rijiya, yusamma Barhut, ana kiran rijiyar da suna Barhut. Yuqalu innahu ala famil jahannam, an ce ita wannan rijiyar ana cewa tana gaban bakin wutan jahannama ne, tana gaban bakin wutan jahannama. Fanzur fihi billaili, in dare ka je ka leƙa cikin wannan rijiya. Wana da ya fulani, kai kira yawa ne. Fa in kana min ahalin nar, in yana daga cikin yan wuta, fa yastajibuka minha, to zai amsa maka. Famada ilal Yaman, sai mutumin ya tafi ainihin ƙasar Yaman. Wa sa'ala anil bi'ir, yayi tambaya ina inda rijiyar take. Fadalla alaiha, aka nuna mai inda rijiyar take. Fa'ataha billaili, ya zo wajen rijiyar bayan dare yayi. Wa nazara fiha, ya leƙa cikinta. Wa nada ya fulan, ya kira ce yawa ne. Fa ajabahu fa qala, sai ya aji an amsa masa an ce aina zahabi, ko ce ina ainihin ma'ana dukiya na. Qala dafanatu fil mawdu'il fulani min dari, na binne shi a waje waje kaza, wajen wane kaza, a wajen gidana, a nan na binne dukiya. Walam tamana alaihi waladi, saboda ban amintu da ‘ya'yana ba akan dukiyan, shi yasa ban ba su ba, na je na binne a wajen. Fatihim wahfar hunaka tajiduhu, ka je wajen ka tauna ramin, ka tona wajen, zaka ga dukiyarka. Fa qala lahu, sai ce da shi, mallazi anzalaka hahuna, menene ya ja maka ka sauka a wannan waje, ya zama wannan waje shine masaukinka, shine wajenka. Wa kunna nazunnu bikal khair, kuma mu mun kasance mana maka zaton alkhairi. Fa qala, sai ce, kana li uktun, na kasance ina da wata ‘yar uwa, faqiratun, ba ta da komai, mabuƙaciya ce, hajartuha, na ƙaurace mata. Wa kuntu la ahanu alaiha faqibnillah, na kasance ba ruwa, ba na gaishe ta, ba ruwa da ita, ban ma san tana nan ba. To dalilin wannan shine Allah yake wannan azabtar da ni din. Subhanahu, mai tsarki, bi sababiha, saboda dalilin ta. Wa anzalallahu hadhil manzila, shine sai Allah ya saukar da ni wannan masauki. To kun ji fa. Amma duk da wannan labari, labarin bai tabbata ba ko? Idan mutane sun san akwai wani, in mutane sun san a wajen rijiyar Zamzam da ka iya zuwa ka kira sunan ɗan uwanka ko wani wanda ka sani, ka ji bayanin yadda yake ciki, ai da sai mai ta zuwa ko? A ko dan wannan mun je yayi. Mun je mai ta kira dan mu ji, dan mu san me za mu yi, ko ba haka ba ne? Sannan ƙasan Yaman, kaga ɗayan biyu, in mutum dama ya ji Zamzam ya ji ya yi kira bai ja ansa ba, to kaga daga nan kaga ya riga ya san inda ake ciki kenan. Sai in ta kama yana so ya ji labarin kuma in wuta, to sai ya koma ina? Ya koma ƙasar Yaman. To wannan labari, kamar da na ce, labari ne wanda dama ba hadisi ba ne, aka ce maka hikaya. To nan dai malam bai kawo, ya kawo ko? Ya ce wa hadhihi hikaya batila la tasbitu fala yaqulu alaiha. Kun ga shikenan, ba wani dogon bayani ko? To amma a ciki akwai darussa. An gane? Kuma dama an ce hikaya. Dama abin da aka ce maka hikaya ba dole ba ne ya tabbata, yana iya yiwuwa ya tabbata, yana iya yiwuwa ba haka ba ne. Amma dai babban abin da ake so a nuna mana shine magana akan zumunci. Hadisan baya da ayoyin baya su kaɗai sun wadatar da mu ya nuna mana cewa yanke zumunci bala'i ne. Sun wadatar da mu ko da babu wannan labari. Allah sa mu dace. Wa tasdiqu zalika fil hadis, ya ce kuma abin da yake gazgata wannan magana ya zo a cikin hadisi, hadisi kuma ingantacce, qauluhu sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'un, ya'ani qati'ur rahimi.
Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mai yanke zumunta, ma'ana mai yankewa ba zai shiga aljanna ba. Malai ce ana nufin mai yanke zumunta, cewa mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Abin akwai abin lura ko a wannan kissa. Ko kalli illan mutumin kawai shine yanke zumunta, inda labarin ya tabbata kenan. To amma da jin labarin kai ma ka san wa'annan abu akwai abin da ake ce ma rakakatul alfazi a wajen malaman hadisi. Magana ne wanda kai karin kanka a hankalinka a hankalce ka san ba zai ma yiwu a ce haka ya tabbata ba. Irin wannan inda an ce annabi ne ma ya faɗa, to daga irin wannan da gane cewa maganan ba haka ba ne. To bantana kuma aka ce to hikaya, to shi wanda ya hakaito maganan ya aka ya gane cewa haka na faruwa a rijiyar Zamzam, ya aka ya gane ba annabi ba ne ya faɗa, ya gane kuma a Yaman a rijiya kaza ana kaza, ya aka yi ya gane ba annabi kuma ya faɗa ba, ko wahayi aka yi masa. An gane ko? To malai da ya kawo ya ce wannan hadisi na ƙara tabbatar da wancan magana, amma wancan magana tun bai tabbata ba, ba mu da mazauni a kansa, amma shi dai hadisi ya tabbata cewa mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. To wannan hadisi kaɗai ya wadatar da mu. Duk rigiman ba shiga aljanna ba ne, to an ce mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Kun ga a nan ba a sa sharɗi ba kenan, ko me mutum yake yi in yana yanke zumunci, dalilin yanke zumunci zai ja mai rashin shiga aljanna, ko me yake yi. Kal ukti, kamar yar uwa, wal khala da yar uwar uwa, wal amma da yar uwar uba, wa bintul ukti da yar da, a yar uwa, wa ghairihim da wa'insun su min al aqarib daga cikin makusanta. Wa nas'alullah tawfiqa, muna roƙon Allah dacewa da ta'atihi da ya masa biyayya, innahu jawadul karim, lalle Allah mai yawan kyauta ne ko mai karamci. Malam wannan ƙarin bayani ne, ya'ani qati'ur rahimi duk har zuwa ƙarshe ƙarin bayani ne na akan hadisin. Irin waɗannan ƴan uwa ko zuwa wani yayye makale da ɗan uwanka ne shi, in kana da hali taimaka mai, kai ne a sama ai. Wata rana wani mai kuɗi, na taɓa gaya mana a nan, wani mai kuɗi ne wani ya zo wajensa ya ce ɗan uwansa ne, shi ne mai kuɗin yana zaune kan kujera, shi mutumin na zaune a ƙasa. Ya ce ka ce bawan Allah ban san ka ba kuwa. Ya ce gaskiya Alhaji ba za ka san ni ba, amma wanda muka zo tare da shi ka san shi, kuma shi kaɗai ne zo ba. Ya ce Alhaji ba za ka san ni ba, amma wanda muka zo tare ka san shi. Ya ce to wane ne kuka zo tare? Ya ce kwaɗayi. Alhaji ya san kwaɗayi. Ce a lalle kan na san shi. Alhaji ya san kwaɗayi amma ai bai san shi ba ko? Ina son nuna mana cewa idan baka ba a tutiya da kai, ba a saka a lissafi yan uwa a cikin dangi a gidanku, sai ran da aka ga za a amfanu da kai. In ka fara zama wani abu, to waɗanda baka taɓa tunanin suna da alaƙa da kai ba za su garzayo a matsayin yan uwanka, sai an juno maka a ce kakan kakanka na kaza da kaza, a jajjuna a nuna maka dai ɗan uwa ne na jini. Amma da sai ba san da kai ba, ba a sa ka a lissafi. Lokacin da yake buƙatan taimako, hatta taimako wanda mahaifiyarka za ta iya tunani ta je wajen su don taimako, su taimaka mata da ku a lokacin ba wanda ta san kuna da alaƙa na jini da su, za su nuna muku ba su ma san kuna nan ba. Amma ran da ka fara zama wani abu, to yanzu mahaifiyarka za ta san cewa yanzu kuke da 'yan uwa kuma kai ɗan dangi ne. To wannan idan kana da hali ka yi abin da za ka iya, kai kawai abin da za ka iya, albarkacin a wajen Allah da ka samu. Ka lura da cewa ai kaza ya faru kaza, ka lura da wannan. Allah ya sa mu dace. In ka biye na mutane tufafi ma ba za ka sa ba, komai ba za ka yi ba. Allah ya sa mu dace. Za mu koma sharhi ko? Ina gaban gama da wannan aiko. Yace qala Shaykh Ibn Uthaymin rahimahullah, shaykh babban malami a Sheikh Muhammad Salu Al-Usaimin Allah masa rahama yake cewa kaɗe atur rahimi, mai yanke zumunta, wa hiya an yuqadi rajul qarabatuhu, shine mutum ya yanke wa makusantansa, fa yamna ma yajibu alahum min huquqin, ya yanke musu, ya hana su abin da ke wajaba a gare su Na haƙoƙi badaniya na jiki, au maliya ko na dukiya. Ashe ka hana danginka 'yan uwa ga abin da suke da haƙƙin ka ba su, ka hana su, ko abin da ya shafi jikinka, ma'ana ka je ka gabatar musu da wani abu ne musu hidima na agaza musu, na taimaka musu, ko kuma da kuɗi ka hana su wannan, to wannan shi ake nufi da yanke zumunta. Ashe ba dama Bahaushe ya ce zumunta a ƙafa take ko kenan, ko ba ka da komai, idan kana halattan kana zuwa lokaci bayan lokaci wajen wanda suke kake alaƙa da su na yan uwantaka, in ba wulaƙanci ne kake gudu ba ko zai biyo baya saboda yau da gobe ya nuna haka, to lallai ka gane cewa kuskure ne yin haka. Fa an Jubair ibn Mut'im annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulu jannata qadi'un. Daga Jubair dan Mut'im ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba mai yankewa. Qala Safyan, Safyan Thauri ya ce ya ani qadi'ur rahimi, abin da annabi yake nufi mai yanke zumunta. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rahima qamat, lallai zumunta ta tsaya tsayin daka. Faqalat lillahi, ta gaya wa Allah maɗaukin sarki azza wa jal, haza maqamul aiz bika min kadi'ati, wannan shine matsayin wanda ya aikata mummunan aiki na yanke ka, na yanke zumunta, wannan shine makomansa. Qala na'am, ya ce eh. Amma tardina, ya ce amma kin yadda an asila min wasalaki, in sadar da wanda ya sadar da ke, ma'ana in hada wanda ya hada ki, wa qada man qada'aki, kuma in yanke ma wanda ya yanke miki. Qalat bala, tace eh ya Ubangiji. Qala, sai Allah ce fazaliki laki, to an baki wannan dama, daga yau an baki, ma'ana haka za a yi miki, wanda ya yanke miki an yanke masa, wanda ya sadar da ke shi ma za a sadar da shi, ma'ana da arzikinsa. In ko yanke to shi ma za a yanke ma hanyar samu, sai ta zama ya ta wahala. Sun maƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u in shi'tu, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta in kun so, in kun ga dama ku karanta. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, shin ba kasance masu sabo ba, ma'ana ba ku saba ba idan har kuka juya baya kuka yi barna a doron ƙasa, ma'ana kun saba idan kuka juya baya kuka yi barna a doron ƙasa, wa tuqaddi'u arhamakum, kuka dinga yanyanke zumuntarku. Ula'ika allazina la'anahumullah, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka, fa asammahum, kuma Allah ya bebantakar da su, wa ama absaruhum, kuma ya ainihin makantar da idanuwansu. Sakamakon wannan fa aka yi musu wannan. Wa minal mu'sif, yana daga cikin abun bakin ciki, abun damuwa, anna kathiran minal muslimin, mafi yawa daga cikin musulmai a yau, gafalu an qiyami bi haqqil walidain, sun gafaltu wajen tsayuwa da ba da haƙƙin iyaye, wal arham, da ma'anihin yan uwa ma'abota zumunci, wa qata'u hablal wasal, suka yanke igiyan da ya haɗa su, wa hajjata ba'duhum an uqaribahu la yaslunahu, wa hujjatu ba'duhum, hujjan wa'insu daga cikin masu irin wannan aiki, anna qaribahu shine lallai makusantansa, la yaslunahu, ba sa sadar mai, tun nima baya yi min nima ba zan mai ba. Wa hadhihi hujjatu la tanfa, malai ce wannan hujja ko bai da amfani, ka ce in ba a yi maka ba kai ba za ka yi ba, a'a an wuce wannan. Malam ya mana bayani a baya kamar da zai kare mana sharhi a nan gaba, an wuce wannan. Babban abin da yake kawo mana illa yan uwa a harkan addini ko irin waɗannan abubuwa shine rashin sanin addinin, ko kuma a kullum abin da muke takama da shi shine ba ma ɗaukan abin addini ne. Hatta da zamantakewar mata a gidajen maza, Hatta da alaƙan maza da matan aurensu ba ma ɗauka wannan abin addini ne. Mu abin da muke ɗauka kawai amfani da fa'idar mu. Kawai in fa'idar muke kallo da muke so mu samu. Su ma matan abin da suke kallo kenan, ba sa kallon zaman addini ne. To wannan sai yasa ba a damuwa da haƙoƙin Allah a cikin waɗannan abubuwan. To haka muke ɗaukan zumunta kawai fa'ida fa'ida ce, ka yi min in maka, ka cuɗe ni in cuɗe ka. Shi kuma harkar zumunta matsala ce ta addini. Da haka shi kuma matsala na addini kamar sallah ne. Ha? To sai ka ce shi kenan don abin da kake so tun Allah bai baka ba ka daina sallah kenan ko? Ko? Ka ce a to ni ba zan yi sallah ba sai Allah zai ban abu kaza. In ba zai ban ba ni ma yan daina sallan. Sai kai na wani ko? Aka ce yana ta azumin sa lafiya kalau. Azumi ne yayi alwashi. Dama idan Allah ya bashi ɗa, duk ƴaƴan da suke yake ainihin ma'ana ya yi nemi ƴaƴan bai samu ba, sai Allah ya kaddara da yawan nan alwashin sai ya samu ainihin ɗa kuma namiji. To sai alwashin cewa zai yi azumi, kuma sai kama yin azumin, yayi azumin da ya ce zai yi, zuwa ran suna sai ɗan ya rasu. Sai ce to ya rantse da Allah sai ma sai ya cire wannan azumin da ya a cikin Ramadana. To kaga irin wannan zaka yi kenan. Shi yayi ne, yayi kenan don buƙatar zatin buƙata ya zama ta biya ba, to shi sai ya abin dan da ya niyya zai cire a ciki, da haka zai Ramadana ya cire azumin da yayi. To mafi yawa haka muke harkan addini. Yasa idan kana sada zumunci ba wani abu ne, kai kana zuwa ba a zuwa maka, sai ce tun a hawa haba haba, ko kuma aini ne kaza, a aini tun da ya hannu kam kaza in je bai zo ba, to me amfanin zuwan? A'a, kai dan Allah kake kuma ladanka a wajen Allah yake, ba ruwanka da zai maka ko ba zai maka. Idan ya zo maka ribansa ne ba ribanka ba ne, amma kai da ka je ribanka ne ba ribansa ba ne. An gane ko? To wannan idan ba mu gino abin mu gane cewa addini ba ne, shine zai ɗauke mu daga tunanin nan sai wani ya mana sannan mai shi zai mai da mu cewa abin dan Allah yake, ba ana tunanin sai yayi ba ne. Kai na tunanin wani sai ya maka. Allah ya sa mu dace. Yace a wa hadhihi alhujjatu la tanfa li'annahu law kana la yasilu illa man wasalahu. Mala ya ce saboda yadda al'amarin yake, idan ya kasance ba zai sada zumunta ba sai idan za a sadan mai, ba zai sada zumunta ba sai idan za a sadan mai, lam yakun a salathu lillah, to ya kasance kenan bai sada zumuntan saboda Allah ba, ya kasance bai sada zumuntan saboda Allah ba. Saboda me? Tun sai an masa shi zai yi, in ba ya masa ba shi ma ba zai yi ba. Wa inna ma hiya mukafa'a, to wannan shi ake cewa mukafa'a, yi kayi min maka. Kama warada an Abdullahi bin Amr bin al-As, kamar ya tabbatar cikin wajen Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa al-wasilu bil mukafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mai sada zumunci ba ne mai neman arama mai, walakin alwasil alladhi idza quti'at rahimahu wasalaha. Mai ainihin sada zumunta shine wanda idan aka yanke mai shi ba a zuwa mai, to shi zai sadar. An yanke mai zumuntan shi kuma ya sadar, shi ake ce mai sada zumunta, ba wanda sai an masa sannan zai yi ba. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, inna li qaraba asluhum wa yaqta'unani wa yaqta'uni ko, ya ce ni ina da waɗansu ƴan uwa, ina sadar musu zumunta, su kuma suna yanke min, ni in je amma su ba sa zuwa wajena. Wasin ilaihim, ina kuma kyautatawa zuwa gare su, wa yasi'una ilayya, su kuma suna munana min. Wa halum alaihim, ina yin juriya da haƙuri da abin da suke min. Wa yajhaluna alayya, su ko suna mun wauta, suna mun wauta. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mutumin, in kunta kama qulta, in har ka kasance kamar yadda ka faɗa, ma'ana in al'amarin da ka faɗa haka yake kamar yadda ka faɗa, fa ka annama tasuffuhumul mal, to kaman kana shayar da su toka ne mai zafi, ko kamar kana shayar da su baƙin ciki ne. Duk malamai sun fasara da ainihin wannan kalmomin guda biyu. Tasaffuhumul mal ana fasara shi da ainihin ma'ana toka mai zafi, ma'ana kaman ruwan zafi kake ba suna sha, kaga suke cutuwa, kai kuma fa lafiyanka kalau, ko kuma kaman kana cusa musu baƙin ciki ne. Ai duk mutumin da kake zuwa wajensa shi bai zuwa maka, kana cusa mai baƙin ciki ne. Don ko ya ƙi ko ya so, tarin sai ta kai wane fa, wane fa, duk abin da ya taso duk lokaci fa sai ya zo, ni kuma har yau na kasa zuwa. Wannan abin ko bai furta ba, lisanul hal, yanayin da yake ciki, wallahi yana jin wannan abin a zuciyarsa. Wannan abin tana zama masa damuwa. Yau da gobe wata ran ta ce kai, bari ni ma dai in je gidan wani. Kun ga ashe bai kamata ka yanke ba dan kawai kai ba a zuwa maka. Wala yazalu ma'aka minallahi zahir alaihim, ko ba zai gushe ba, kai mai zuwa sada zumuntan ba za ku gushe ba, Allah yana mai rinjayar da kai a kansu, yana mai taimakonka a kansu. Rinjaye shine zahir, Allah zai ɗaura ka a kansu. In arada Allahu bihim khaira, in Allah a ma dumta ala zalika, ko matukan kana kan haka, matukan kana kan haka, to kai da ka zama mai rinjaye mai nasara a kansu. Wa iza wasara rahimahu, idan mutum ya sada zumuntansa, wa hum yaqta'unahu, su kuma suna masu yanke masa, fa inna lahu al-aqiba alhamida, to yana da ainihin ƙarshe abin yabo, zai yi ƙarshe mai kyau. Yau in ya bar duniya, wallahi duk gaban da wa'annan suke da shi sai ce kai wani wani, sai sun ga rashin ka, su ce wallahi wani ba mu damu da shi ba, ba ma zuwa, ƴaƴan ba sa zuwa, matan ba sa zuwa, abubuwa kaza kaza sun samai, ba wanda ya je, amma shi haka nan kawai ba wani abu ma zai taso ya zo ya gaishe mu. Wallahi sai sun faɗa wannan magana, kuma wannan maganar sai ya maka tasiri. Allah ya sa mu dace. A wasa ya'uduna fa yaslunahu, su ma sai sun dawo suna sadan mai da zumuntan, in dai suna nan yau da gobe. Kama wasalahum, kamar da shi ma sadan musu, in arada Allahu bihim khaira, in Allah ya nuface su da alkhairi. Majmu'ul Rasail wa Fatawa Ibn Uthaymin. A cikin wannan Majmu'ul Rasail da Fatawa na Ibn Usaymin, anan aka ciro wannan sharhi da Muhammad Salih Usaimin yayi ƙarƙashin wannan hadisi ko wa'annan bayanai. Allah ya sa mu dace, kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya bamu ladansa. Za mu shiga kaba'ir na gaba kenan ko? To yan uwa, kamar da muka sani akwai abubuwa da dama, abubuwa da dama mun riga mun san su, mun riga mun san su. Babban abin da za mu gina shine kai ka san abin da idan aka yi ma za ka ji daɗi, ka sani, to kai ma ka yi ma wani. Kamar yadda na faɗa na ce su ma 'yan uwa suna da nasu matsalolin, wani lokaci su kuma akwai gajiyarwa. Wani yake ban labari yake cewa zai aurar da 'ya'yansa guda biyu, sai ya sanar da mutanensa na karkara, Allah ɗan rufa mai asiri, ya ce musu amma sai haƙuri, ya gaya musu ne duk abin da suke buƙata su gaya mai na duk wani hidiman biki zai turo musu nasu a ƙauye. Kun san harkan ƙauye ba kan birni yake ba. Ai kafin ya ankara kawai lokacin biki kawai sai ga matan nan sun taso mota uku suka yi. To yanzu kaga ba da zai yi, yaki ya samu, daga sai samu wani gida sai ya aje su, ga masu goyo ne, ga yara, ga waye. To da garewa in ka je gidan yadda ka san ma'ana yan gudun hijira, ma'ana kaca-kaca ba kyan gani, abubuwa da aka dai aka tuntun kuɗa aka yi aka gama. To shine da wani bikin ya taso zai aure da ɗiyarsa, to bai gaya ma kowa ba, sai da ya gama shirin komai, ya ɗauki da abincin da nama da kamiya da komai, ya je ƙauye to ga wannan na bikin ƴata ce wance da za a yi jibi, Wanda haka ga duk abu na abun nan na hutar da ku, gashi ku yi a nan. Ba kare bin da mu, salin alin kenan.
To mala nan ma ai bai kyauta ba.
Eh?
A nan ma bai kyauta ba.
Me ya rashin kyautawansa?
Yau ba malam, ai yan uwa aka ce.
Eh.
Duk yadda kake kuwa yan uwa dole su taho gurin ka.
Gaskiya ne.
Biki za a yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, ka ga yan uwan naka duk yadda suke. Sai ka sake iri.
In za ka iya kenan ko? Ka san fa wa'annan mutanen da aka yi mota uku nan, kakka manta fa kuɗin motar da komai shi zai biya fa. Wato ba za ka san wannan matsalar ba sai kana zaune a garin Abuja, biki ya tasu ma ko suna ne. Sinu, eh? Ko a Kano ne ba?
An yi biki a gidana ya ne wajena.
Haka. Eh.
Bayan an yi bikin kwanan su 3, kuma sai da an kai goma uku.
Ka gani? To aka su ba ruwansu. Sai ka ta jin jiki ba, musamman an ce a Abuja kake. Su ba ruwansu da wai yanayi, musamman kaga mata, maza ne suke ɗan kangin nesa wasu, dan su ma wallahi mazan karkara su ma sai a hankali fa. Allah sai su nan su tare maka a gida. To amma su maza da ɗan dama dama, amma su mata su suna ganin ai kaman yanke zumunci ne. Ya za a ce bikin wani ba mu je ba? To su ban san cewa ba rashin ba wai zuwan ne matsala ba, matsalar da zai biyo baya.
To ai su lissafin su kenan ma.
Shine kai kuma kana kallon nauyinka.
Yin zauna a gida.
Ka gani kana kallon nauyinka kai kuma. Tun ba kuma ƙarshen ta fa wa'annan in ba sa aka yi ba mai zuwa muka da abin a zo a gani fa. Wallahi shine. Kaji. Allah sa mu dace, kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladansa. To irin wannan za ka yi mu'amala da mutane gwargwadon yadda ka fahimce su. Fahimtan ku da su ba ɗaya ba ne, to dole ka mu'amalance su gwargwadon yadda ka fahimce su, ka sanya za ka yi da su. Kai dai ka san kana da manufa a zuciyarka, kuma su ma za su fahimci wani abin yau da gobe. Allah sa mu dace. Al-kabiratu tasi'a, na'am. Yayi ko? Sura minti 4? A to zai mu tsaya kenan. Kaga kama ma mu shiga mu bata abin sai mu tashi sabon dare shi akan zina. Ko? Allah ya sa mu dace. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana. A wanda ke nuna mana cewa wa'ansu abubuwa da ake gaya mana kamar yadda na faɗa akwai hadisai da dama da malam bai kawo su a nan ba. An gane ko? Amma kuma mun karanta su cikin Riyadu Salihin in ba a manta ba. Kamar da na gaya mana shi fasa da zumuncin nan aiki ne na me? Aiki ne na kanka kakewa. Abubuwa guda biyu nan ba mutumin da bai san su. Na gaya mana ku kalli Abdullahi dan Umar fa. Ga nan cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Ɗa ne ya gani na abokin mahaifinsa, ku kalli abin da ya mai fa. Ɗa. Kai ko yau ka ga abokin mahaifinka in ba sa aka yi ba, sai ka bige shi ma ka yi gaba abinka. To shi ɗaukan kamar na ce mana kamar jeep ne. Motar da ka san shine mota mai tsada a yau. To da mabiyinsa mai tsadan shine kamar raƙumi, mai binsa shine a ce doki, sai mai bi a ce kamar jaki. To ya ɗauki mota aƙalla da za a ce da ya kai na miliyan 10 ya ce ma wannan gashi, ya mai kyauta. Har su almajirai ko abokanan tafiyan Abdullahi dan Umar suka ce, a ya za ka yi abu? Suka ce, a'a, ɗan abokin mahaifina ne fa. Ya ce musu ɗan abu, yana girmama abin, ɗan abokin mahaifinsa ne. Kuma duk mutumin da ya san kasan alaƙan shi da mahaifinka, idan ka je kai mai ka gaishe shi ko baka ba ko baka gaishe ka ɗan ce mai ga ɗan ko da naira 10 ne kaza kaza, wannan mutumin zai daɗe bai manta da kai ba har ya mutu. Ya ga, ah, wane? To shi bayan da za a zo a ce kai wani abu mara kyau ma yadda. Dan me zai ce wane? Saboda yaron nan ya san alaƙa da babansa, musamman ya taso daga waje zo gaishe ne ya kaza kaza, zai kuma sai ya ƙoƙarin ma gaya zai haɗa alaƙa da kai na dangantaka. Saboda yana ya riga ka gamsa ce imaninsa ya gamsu ya amince da kai. Haka mahaifiyarka wadda ka san ƴan ƙawayenta ne tana hudda da su, ka zo kai musu alheri bayan ta rasu, ba su taɓa manta da kai ba. To wannan fa ƴan uwa shine zumuncin fa. Na gaya mana cewa su mutanen karkara fa ba ma wai wani abu ba, a'a, Ka je da mota mai tsada ka ajiye a kofan gidan, kowa ya zo a ce dan wane daga birni, wala su ka biya su. Kai ma a nan aka yi maka, kai ma in biya ka. Dan kai ma yanzu idan wani abin ka ya taso, wani babban mutum ogan ka ya zo da motoci aka zo wajen harkan ka, kai ma kana jin wani abu ko? Kana jin kai ma fa wani ne fa. Eh, kuma ka san anguwan sai tafiya ma sai ka canza anguwan. Idan mutanen anguwan sun san cewa kai ba ƙaramin mutum ba ne, don an ga wanan irin manyan jama'an da suka zo wajenka. Da kenan ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Na'am. To in wada mu tsaya a nan, insha Allah za mu tashi a babi na ma'ana al-kabira na 10. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abba da Allah, ina so ka mana nasiha kan wannan bikin da za a yi gobe.
Na'am.
Ina so ka dan mana nasiha kan wannan Christmas za a yi gobe.
Na'am.
Kamar yaran mu wanda za ga wasu yaran mu za su suna bin masu Christmas ɗin ko wajen wasa da
Na'am.
wajen Kirsimeti suna ba da wasu abubuwa, sai ga mata suna zuwa wajen Ina so ka.
Na'am. To Allah ya rufa mana asiri. A yan uwa, kamar yadda aka sani, na sha yin bayani akan wannan matsala ko? A na farko, kamar yadda muka sani, Allah yake cewa madaukin sarki, inna dina inda Allahil islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. Wani waje Allah yake cewa madaukin sarki, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya riƙe wani addini wanda ba musulunci ba, ko yayi wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ya ce ba zai karɓa masa ba, kuma zai waye gari a gobe kiyama cikin asararru. Wani wajen Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku, kuma na cika ni'imata a gare ku, kuma na yarda na amince musulunci ya zama shine addini da za ku yi. Wa'annan ayoyi sun nuna mana cewa babu abin da za ka yi a matsayin addini a wajen Allah ya karɓa sai musulunci. To shi ko musulunci a tsarinsa ba kai za ka ƙirƙiri abin ka yi a matsayin addini ba, musulunci shi zai koya maka yadda za ka yi addinin. Ƙarƙashin wannan magana cewa idan aka ce wannan abin addini ne, to dole ka bari addinin shi zai yi guiding ɗinka ko zai nuna maka abin da za ka yi ko ka bari. To idan aka ce maka ga wani abu shi ma a matsayin addini yake, to idan ba kana da alaƙa da wannan addinin ba, na ruwanka da shi. Idan kana na ruwanka da wani tun ba addininsa ba ne, shi ma idan yana nasa, na ruwanka da shi tun ba addininka ba ne. Na ruwanka. Kowanne da addininsa. Duk lokacin da wani yake wani abu na addini, ka shiga ciki aka yi da kai, abin da kake cewa shine ka yarda da abin da yake addini ne, kuma ma'ana karɓaɓɓen abu ne. Ka nuna kenan naka baka gama gamsuwa da shi ba, ko kuma naka shi ma irin nasa ne, tafiyan ku ɗaya. Me yasa annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba? Mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Ƙauna da soyayya ai shi ke sa ka je ka yi abu tare da mutum don ka yarda da abin da yake yi, ka yarda abin da yake daidai ne. Wanda kuma wannan idan ka koma cikin alwala wal bara, za ka san cewa to abin da kai ba ƙaramin laifi ba ne. Akwai ƙa'ida a musulunci yadda za ka yi mu'amala da wani addini wanda ba addinin ka ba, musulunci ya koya mana. Yadda za ka yi mu'amala da wanda yake addinin ku ɗaya, musulunci ya koya maka. Yadda za ka yi mu'amala da mutumin da yake da wani addini da ke da alaƙa da sama, musulunci ya koya ma. Ya za ka yi mu'amala da wanda bai da addini kwata-kwata, ɗan ba ma guje ne, ɗan matsafi ne, ma'ana shi ɗan gargajiya ne, musulunci ya koya maka. Abu na biyu, kamar da lokaci ne mai tsawo, ma'ana darasi ne mai faɗi wanda ba zai yi ba da a dunkula. Daga cikin abin da ke nuna malamai sun tattauna, Ibn Shekul Islam Ibn Taimiyya cikin Iktida'us Siratul Mustaqim ya tattauna akan wannan matsala. Babban matsalar shine cin abinci na wannan bikin. An sha faɗa, ɗan uwa, cin abinci don wannan bikin haramun ne a wajen musulmi.
Cin abinci da wannan bikin haramun ne a wajen musulmi. Wannan shine maganar da ya fi rinjaya a wajen malamai. Akwai maganar Ibn Arabi al-Maliki wanda ya kaito daga Abu Darda da ya zo ƙarƙashin ainihin wanda shi ma Yusuf al-Qaradawi, Dr. Yusuf al-Qaradawi cikin littafinsa Al-Halal wal Haram, shi ma kawo wannan maganganun da suke nuna halaccin cin abincin wannan bikin, sun kawo dalilansu. Ibn Arabi al-Maliki a cikin tafsirinsa ƙarƙashin ayar da take magana akan cin abincin, cewa yau na halatta muku abincinsu, ma'ana abincinsu halal ne a gare ku, nasu ma halal ne a gare ku, har zuwa ƙarshen aya suratul Ma'ida, ko haka ne? To wannan da ya zo ƙarƙashin wannan ayan tattauna ta, sai yake cewa akwai malaman da suke ganin cewa ko da mutum zai yanka abin yanka ya kira sunan wani wanda bai kai matsayin Jesus ba, Isa Almasihu bai kai matsayinsa ba, misali zai yanka dabban da zai yi Kirsimeti sai ce Papa Roma, sai yanka, ya ce ya halatta ka ci. Ya ce ya halatta ka ci. Ya ce ai Allah ya san suna kiran wani ne wanda ba shi ba, kuma Allah ya halatta cin abincinsu. Ya kama ganganu akan wannan. Shi ko Shekul Islam Ibn Taymiyya abin da yake magana shine ayoyin da suka ce kar ku ci abin da ba a kira sunan Allah a kansa ba. Ya ce kuma wannan ba wai su ba wani addini ba, ko musulmi ne ya yanka da wata manufa wanda ba na addini ba, bai halatta ka ci wannan yankan ba.
Assalamu alaikum akram.
Salatul wakatu.
Kan maganar da malam yayi.
Na'am.
To kuma sai ga jiya wani abu da ya faru a Zafi a Sokoto nan.
Na'am.
Wato suna raba wani, akwai wani coci da yake nan kira Koza nan a nan abin nan Zafi.
Na'am.
Station na Zafi.
Na'am.
Sai suka ba da wani rabon abinci suka yi jiya.
Na'am.
So abin da zai baka zai tayar ma da hankali, baka mamaki. A kashi 100, kashi 95 musulmai ne, matan musulmai ne da hijab.
Allah sauƙi. Allah.
Suka je suka yi layi.
Allah sauƙi. Allah sauƙi.
Sun fi su ɗarurruka aka babba su shinkafa, kuma ya ce Jesus, Jesus uku.
Na'am.
Sai a ɗauki kwanon shinkafa uku a baka da siga da magi da waye. Duk village ɗin nan matan da suke matan musulman da suke wurin nan suke saka kwanon abinci.
Allah sauƙi.
To kaga wannan kana magana akan ma wanda aka dafa, to ga wanda aka ba su. Kuma da hijab.
Allah sauƙi. Allah sauƙi.
A kashi 100 muna da kashi 95 mu ne.
To eh, subhanallahi.
Kashi 5 ne su suke.
Subhanallahi.
Jiya nan.
Allah sauƙi. Eh, to wa'annan matsaloli ɗan uwa, kun ga wannan shine fainin da muke ciki. Shi yasa nace wannan magana ce mai faɗi. Wallahi wannan ba wai shi ba, a nan akwai wani na manta ba wajen kuci goro dan ce kenan ko wajen ina ne, kusan nan ne kwanakin ba ga yaɗa social media cewa ana kiristantar da wasu, ana ba su abu, ana kaza kaza. To dan ku zo zama na malamai na Abuja da ake da ranar Alhamis, aka tattauna aka ce maganar dai ba haka ba ne, amma ya tabbata an zo ana raba abinci kamar da ake magana yanzu. To shine limamin wajen yake cewa wallahi ko shi idan an zo rabon zai je karɓa. Allah ko ya ce wallahi ko shi aka zo rabon zai je karɓa. Sai yake faɗan matsalolin da ake wajen, kuma ba wanda yake agazawa. Yan uwa, wannan ƙofa ne mai faɗin maka buɗe ta. Ba mun ce abin da suka sun yi daidai ba ne fa, amma ma da namun matsala. Manyan me suke yi? Me suke yi don toshe wannan irin kafofin? Kai da kake kallon kanka fa, amma wallahi wani da zai gaya maka za ka yi mamakin abin da yake ciki.
Wasu wani lalura ce ba wai.
Shine maganan. Ah, to shi limamin nan me yasa faɗa haka? Halin luran ne. Limami, nan nake ba mu labarin limami ne ga yaran da su je makaranta bai da komai, bai da kuɗin abin da zai ci mata kansa yake. Fasto ne biya ma yaran kuɗin makarantar shekara ɗaya, musu inifin da komai da ake buƙata na shekara ɗaya. Shi mahaifin ba zai biya komai ba illa kuɗin kai su makaranta kawai, amma komai na makarantar ya biya na shekara guda. Da ya je yake mai godiya ta makocinsa ne ce a'a, ai su addinin su ya karantar da su kowa ka taimakawa. Limami ne fa. A ma'ana kutas ɗin da suke zaune, waɗanda yake musulmanci musulmai suna zaune a wajen suna kallon da yake ciki, amma makocinsa wanda ba musulmi ba shine ya taimaka ya suka je makaranta. To wannan in ba da liman ba ne aka yi nisan abu ba sai abin nan ba. A nan fa aka yi wani fa a gurguje, nan fa aka yi wani limami ne fa ya je gaya ladani ne ya je gaya wa liman cewa matarsa fa Allah ya sa an samu rabo, ma'ana an samu ciki. Yana nan yana ta gaya wa liman da yana ta gaya a gurguje har lokacin haihuwa zo gaya liman, to wannan fa watan shine watan haihuwar iyali na. Liman ce a to alhamdulillah abu ya yi kyau kaza kaza kaza. Karshe matan nan ta haihu.
Ladan ya rasa yadda zai je ya samu yadda za a yi harkar suna. Ya buga buga a bai gagar ƙarshe samu wannan makocin nasu in ya murni. Ya gaya mai ce kaji kaji ce ah to ba kada ya kaza ce eh amma wallahi ce ni dai kawai ka bar rancen 30,000. To shine wannan ya bana sai ɗauko 50,000 ce gashi na baka kyauta ka je ke hidimanka. To shine ba an gama ranar suna, ka san irin al'adar mu dama da ga liman shi zai je yanka ragon suna. To liman ya shirya ya je yanka ragon suna. Ka san da a tambaye meye sunan yaro, sai ya tambaye ladan ya ce ladan meye sunan yaro, ya ce John. Allah kuwa. Ya ce ladan, ya ce ladan, ya ce shi ne bai labari, ya ce ah ni da ta zuwa tun cikin nan na wata ɗaya nake gaya ma kaza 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 har aka zo wannan matakin. Ba na waɗannan abubuwan yan uwa da dama ba an ce daidai ake yi ba, amma wani lokaci mu ma muna cikin masu taimakawa haka ɗin ke faruwa. Kuma yan uwa sai mun nemi hanyar magancewa. To kun ga wannan ana magana ma cin abincin tattauna malamai. Na ce shi yasa tun farko na ce a wanda ya fi shine bai halatta ba, saboda ko musulmi ne ya ci abinci abincin ko wani yanka da aka yanka don wani harka da ba addini, musamman kan badi, duk wanda ya ba da ya yanka wani abu don badi bai halatta musulmi ya ci ba, saboda biki ne wanda bai da alaka da musulunci, musulunci bai san shi ba. An gane, bai san shi ba. To haka duk wani abu da musulunci bai sani ba aka yi yanka don wannan bikin, to haramun ne musulmi ya ci wannan yankan. Ina fata an gane. Da haka ba amma ana magana ne saboda ba addini ɗaya ba ne, a'a, mu a addinin mu shine ba a cin abincin wani biki da ba musulunci ya ce a yi ba. Mu a musulunci ba a ci. Ina fata an gane wannan. To dole ka yi ma mutane bayani wannan, kamar da ce bayani ne mai tsawo wanda na yi a baya, ilayen uwa za su iya bibiya, za su iya tunawa. Allah ya sa mu dace. Wannan muka samu lokaci insha Allah za mu ƙara tattaunawa kai saboda lokaci. Alaikum salam rahmatullah.
Mutumin da yake da mutane daban-daban a kuma ba zai iya zuwa wajen kamar garuruka daban-daban. Idan ya kira shi a waya yana ya wadatar a
Yayi sosai kuwa, yayi haka ake buƙata. Ai sauƙi ne Allah ya kawo. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri,